Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Biyayya ma iyaye bayan rasuwansu, abubuwan da ya kamata yara su ma iyayensu, abin da ya dace bayan rasuwansu, birrul walidaini ba'da mautihima. Kenan akwai wani hadisi da ya zo daga Abu Dawud, ya ce: bainama nahnu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ja'a rajulun min Bani Salma, qala: ya Rasulallah, hal alayya baqiya min birri abawayya shay'un ubarruhuma bihi ba'da mautihima? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: na'am, as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma wa infazu ba'da mautihima a'malihim wa silatur rahma. Kenan Annabi yana goda kenan ya wajabta akan yara, gaskiya ya kamata su ma iyaye assala da addu'a da istighfar bayan rasuwansu. Kenan kuma sai su yi abu zumunta da abokan shi da sauran mutane. Ya kamata su kai ziyara ga duk abokan nashi, su kyautata musu kuma su yi mu'amala da su. Wannan duka zai iske su, kuma kai ma za ka samu ladanka. Kenan kamar yadda Ƙur'ani yana cewa: wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai ka ce ka nemi wajen Allah, Allah ya gafarta musu, ya rahamce su kamar yadda suka rahamce ni ina ƙarami, suka yi tattali da ni, suka shayar da ni har na girma, suka ciyar da ni, suka sa ni makaranta, suka muni tarbiya mai kyau har na girma, har na zama mutum. Kenan akan wannan ina nema Allah daga wajenka ka ba su rahama, ka gafarta musu, ka sa su cikin aljanna. Kenan kuma ka bincika ka gani in akwai waɗansu abubuwan da suka yi wanda bai da kyau suna raye, ka je ka gyara abubuwan. Kuma ko ana bin su bashi, kenan ka samu ka biya basussukan. Kenan wannan dole ne, yadda Ƙur'ani yana cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Kenan imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kenan lokacin da suna da rai da za ka musu biyayya, haka ne kuma bayan rasuwansu, duka abin da ka yi zai iske su. Ko menene, tunda ka zamanto waladu salih, yanda Annabi Muhammadu yana cewa akwai abubuwa guda uku wanda zai iske mamaci a lahira, cikin akwai waladu salih. Kenan ya zamanto kana cikin auladu salihin wanda suke kyautata ma iyaye, kuma sai ka yi musu sadakar jariya wanda zai iske su a kabarinsu har abada, har duniya ta tashi. Ka musu forage ko rijiyoyi ko sadakoki ko masallatai, yanda dai ka iya, ko asibitoci, ko ka taimaka da magani, kuma ko ka taimaka masakin, duk abin da gwargwado yanda ka iya. Gaskiya in ka yi waɗannan, kai ma za ka samu lada, kuma su ma za su samu rahaman Allah a cikin kabarinsu har duniya ta tashi. Kenan za su ji daɗi, kuma kai ma za ka samu ladanka. Kenan kar a yi wasa da irin waɗannan abubuwa, yanda Allah da annabin shi suna nema daga wajen yara don su taimaka ma iyaye bayan ko su musu addu'o'i da istighfar bayan rasuwansu, kamar yadda da fari ma za ka musu kafin su rasu, kuma bayan rasuwansu ma kar ka mance, kuma ka sadar da zumunci da abokan shi, da kuma ka sa a musu addu'o'i da yawa, ka nemi gafara da mutane duk wanda ba su yi jitu ba a lokacin da suna raye. Wannan abubuwan in ka yi, insha Allahu kai ma za ka samu, yaranka za su maka haka. Kenan in ba ka yi ba kuma, kai ma gaskiya yaranka da wuya su maka. Kenan wannan abin zai amfana maka kuma zai amfana musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.